أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu mu, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta 3 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, shi kuma ya daidai da 10 ga watan Septemba shekara ta 2021. A wannan lokaci fadilatul mu'azzin Sami Abdurrahim Rais shine ke kammala kiran sallah, a yayin da kuma ke dakon tashin liman Dr. Faisal Jamil Gazzawi domin jagorantar wannan khutba ta wannan juma'a mai albarka, tare da kuma ba da salar juma'a a wannan rana ta juma'a mai albarka.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai da ƙudurarsa, ya kuma samar da dukkanin wasu abubuwa na halitta da ikon halittarsa, ya fifita wasu daga cikin bayansa akan arziki da kyautar da ya masu, ya ɗaga darajar waɗanda ya gasu daga cikinsu, ya girmama su, ya ɗaga darajarsu kuma a cikin mutane.
وبرأ بحكمته
Na shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya a cikin rububiyarsa da ilahiyarsa, kuma baya da wani a cikin siffunayensa da siffofinsa tamka. Na kuma shaida cewa lalle jagoran mu annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mafi girman bayi ne gaba ɗaya da kuma daraja wajen Ubangiji, shi yafi kuma kowa a cikin bayi gaba ɗaya. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata a gare shi da sahabbansa ma'abota girma da falala, da salati mai yawa mai albarka. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku ta'ala, domin jin tsoron Allah hanya ce ta samun falala da kuma tsira da rabauta.
فيا أيها الناس،
Da Allah ta'ala ce ku ji tsoron Allah, wala Allah za ku zama daga cikin rabautattu. Ya ku taron musulmai,
كيف يكون حال
ta yaya za a yi halin mutum ya kasance idan ya ɓace akan hanya kuma ya manta da dalilin da ya sa aka halicce shi? To tamkar wannan kamar mutumin da Allah ta'ala ya tsoratar da mu ne akan halinsa. Allah ta'ala ke cewa kar ka ya da'a ga wanda ya gafala da zuciyarsa daga ambatanmu, ya bi son zuciyarsa kuma ya zama al'amarinsa ya tabar da shi, ya gafala kan bin Allah. Sai Allah ta'ala ya yi mai uquba saboda ya ƙi bin ambatan Allah, ya kuma shagaltu da duniya akan addini da bautan ubangijinsa, ya bi son zuciyarsa. Kamar mutum ne wanda yake son wani abu a cikin zuciyarsa, sai kaga dole sai ya bi shi, ko da akwai halaka da kuma kaskantar da ta wannan zuciyar. Ya zama kamar wanda Allah ta'ala ya zarge shi a cikin faɗinsa da cewa shin baka ga mutumin da yake bin son zuciyarsa ba, ya ɗauke ta ita ce abin bauta gare shi, ya zama ayyukansa da manganunsa da ayyukansa gaba ɗaya su ne suka lalatar da shi. An faɗi a cikin wata hikima da cewa duk wanda ya ɓata shekara ɗaya to duka ya ɓata shekarunsa gaba ɗaya, wanda kuma ya jahilci girman rayuwarsa to ya jahilci dukkanin rayuwarsa gaba ɗayan ta ita ma. Don haka ne ya zama duk wani mai don haka ne ya zama ɗaya daga cikinmu ya tsaya ya kalli ƙimarsa, me ƙadarinsa, me aikinsa, kuma menene ya iya, me himmarsa, kuma menene abin da yake nema rayuwa. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya gaya mana cewa akan wanda yake neman duniya cikin gaggawa, yake ta neman ta baya kwaɗayin abin da ke wajen Ubangiji, da kuma mutumin da yake neman abin da ke wajen Ubangiji kuma yake mata tanadi. Allah ta'ala yake cewa wanda yake neman rayuwar duniyan ta gaggawa, za mu gaggauta masa abin da muka ga dama a cikinta kuma ga wanda muka so, sa'an nan mu sanya mai wuta ta kasance mai kuma makoma, yana mai kifawa a cikinta. Wanda kuma yake neman lahira yake ƙoƙari a cikinta yana mumini, to lalle hakika wannan shine abun godiya kan sa'ayinsa. Hakanan Allah ta'ala ke cewa sai dai da yawa daga cikin mutane ba sani ba, suna sanin abin da ke zahiri ne na rayuwar duniya, amma sun gafala dangane ga lamarin lahira. Sai Allah ta'ala ya siffanta su da cewa ba sani ba, Da cewa suna da ilimi akan abin da yake na zahirin duniya. Da yawa da samu ɗaya daga cikinsu yana da wata irin ƙwaƙwalwa da kuma fahimta akan abubuwa da yawa na duniya. Don haka ne Alhassan al-Basri, Allah ƙara masa rahama, yake cewa wallahi ina rantsewa da Allah, akwai ɗaya daga cikin mutane da yake samun ilimi na duniya, da za ka ba shi zinari ya riƙe ta a hannunsa, wallahi zai baka labarin adadin kilo ɗinta da giram ɗinta, amma kuma bai iya sallah ba. Wanda daga cikin magabata yana cewa suna sanin al'amuran rayuwarsu na duniya, yaushe za su yi shuka, yaushe za su yi girbi, yaya za su yi kuma dashe, ya za kuma yi gini. Allah ta'ala na cewa dangane ga zargin wasu mutane, ya ce wannan shine iya ƙarshen iliminsu. Abinda ake nufi, nuni yawan ƙoƙarin wajen neman duniya shine kaɗai iya abin da suka iya kaiwa gare shi, kuma a ƙarshen iliminsu shine ya zama cewa sun samu duniyar sun fifita ta kan lahira. Ya ku bayan Allah, wai menene asasin da ake bayyana tsakanin mutane da kuma menene awon da ake bambanta mutane a kansa? Shin kawai hai'arsu da kuma surarsu da abin da ke bayyana gare su? A'a, ba haka ba ne. Yana daga cikin abin da Allah ya keɓanta mutanen Annabi Hudu a cikin faɗin Allah ta'ala akan magana annabinsa da yake cewa Allah ta'ala yake ce ya ƙara muku a cikin tsawon halitta, a girman jiki da kuma diri da kuma ƙarfi da kuke da shi, a girman jikinku da kuke da shi da tsananin damƙa da kuke yi, amma kuma ba su da wata ƙima, ba su da wani girma da wata karama a cikin addininsu. Yayin da suka jahilci ni'imomin ubangijinsu, suka ƙaryata annabinsu, sai Allah ta'ala ya gaggauta musu azaba, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa muka yanke musu hanzari akan ƙaryatawa da suka yi da ayoyinmu. Yana daga cikin abin da Allah tsoratar da mu da shi shine ruɗuwa da zahirin munafukai da abin da suke ɗauke da shi na girman jiki da kuma fasaha da iya bayani. Allah ta'ala yake cewa idan ka gansu, jikinsu zai baka sha'awa, idan suka yi magana ma sai ka saurari bayaninsu. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayyana daga haƙƙinsu cewa lallai wani daga cikin mutane zai zo a gobe alƙiyama mutum mai girma mai ƙiba, amma bai kai girman fiffiken sauro a wajen Allah ba. In kun ga dama ku karanta faɗin Allah ta'ala da yake cewa ba za mu tsaye musu da awo ba gobe alƙiyama. Irin wannan misalin sa bai da wata kima, bai da wani kadari, saboda zuciya ta kuɓuta daga imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa lalle hakika Allah baya kallon zuwa ga gangan jikinku ko kuma surar jikinku, sai dai Allah ta'ala yana kallon zukatanku ne da ayyukanku. Kuma ku duba akan bayanin da muka gabatar muku, misalin sahabin nan mai girma Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ƙara masa yadda, yayin da wasu daga cikin sahabbai suka mai dariya akan kafafunsa sun zama sirara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take hannunsa, wallahi sun fi Uhudu nauyi akan mizani. Ya zo a cikin wasafta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa cewa mutum ne ɗan ƙarami kuma mai ƙaramin jiki, wanda baya da ƙiba, wanda baya da nama da yawa, amma idan yana yin tafiya sai kaga ana ganin kamar tafiyarsa da zama duka ɗaya ne, amma wannan bai cutar da shi ba kuma bai rage mai darajarsa ba. Yana da babban girma, daraja da girma a wajen Allah ta'ala, kuma mai babban matsayi a wajen alƙiyama. Ya zo a Sahih Bukhari, wani mutum ya zo a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya gaya ma wani mutum a gefen sai yana zaune, me ra'ayin kakan wannan? Yace ai mutum ne daga cikin manyan mutane, wannan wallahi idan ya je neman aure ba za a yi a hana masa ba, idan kuma ya nemi ceto za a mai ceto. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru ya ƙyale shi. Sai wani mutum ya sake zuwa ya wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa me za ka faɗi akan wannan, me ra'ayinka kansa? Sai ya ce ya Rasulullah, wannan mutum ne daga cikin fakiran musulmai, wannan in ya je neman aure za a iya hana masa, in ya nemi ceto za a iya hana masa ceto, idan ya yi magana kuma ba za ma iya sauraron maganarsa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wallahi wannan ya fi alkhairi akan duniya da abin da kake ganin sama da cikin duniya da na wancan. Tana iya yiwa kaga mutum yana da babban matsayi a nan duniya amma baya da kaddara ko ɗaya wajen Allah. Yana iya zama kuma akwai wanda baya da kima a nan duniya, baya da kima a gaban mutane, amma kuma ya fi alkhairi a wajen Allah ta'ala sama ga wanda suke madadinsa. Abin da zai shaida muku wannan faɗin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa da yawa daga cikin mutane masu kaca-kaca a jikinsu, masu dauɗa, ba su da kaya mai kyau, amma da za su rantse da Allah, da Allah ta'ala ya kuɓutar da su akan rantsuwarsu. Ya ku taron musulmai, Ashe ba ma kallon mutane daga abin da suke fifita da junansu akan 'ya'yar dukiya da kuma nasabarsu? Sai dai mu ce amsa ita ce Allah ta'ala ya zargi wasu mutane akan cewa dukiyarsu da 'ya'yansu ba su ƙara musu komai a wajen Allah ta'ala ba, sai wanda ya imani da Allah kuma aiki mai kyau. Wannan su ne wanda suke da sakamako mai rimbi a wajen Allah ta'ala, kuma suna masu aminci a wajen Allah ta'ala. Yana daga cikin abin da mutane suke ruɗuwa da shi shine Allah ta'ala ya ba su wata ni'ima mai yawa, amma kuma gashi a cikin sabon Allah ta'ala, sai mutane su yi tsammanin wannan daraja ce da girma Allah ta'ala ya masa. Ayya, ba ku sani ba ne, ta lalace Allah ta'ala ya masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da za ku ga mutum Allah ta'ala na bashi akan abin da yake so a nan duniya duk da sabon Allah ta'ala da yake yi, to wannan ta lalace. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karanta masa faɗin Allah ta'ala, yayin da suka manta da ayoyinmu sai muka buɗe musu duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, har suka dinga farin ciki dangane ga abin da muka ba su, sai muka damƙe su, muka kama su, sai muka kintsar da su. Kamar yadda muka sani cewa nasaba da kuma girman mutum da kusancinsa ba zai ƙara masa komai ba. Ku duba girman Abu Lahab tare da kusancin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ta'ala ce tabbate da Abi Lahabin watab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Allah ya tsine masa. Abin wata waƙa take cewa kar ka bar tsoron Allah ya kai bawan Allah, ka koma zuwa ga dingina kanka da wata nasaba. Allah ya daga girman darajar Salman al-Farisi, amma kuma ga shirkar Abu Lahab ta kaskantar da girmansa. Yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, kada mutum ya dinga suka da jin wani irin cewa shi wani ne ana girmama shi. To wannan yana daga cikin al'amarin 'yan jahiliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda huɗu a cikin al'umma ta suna daga cikin al'amarin jahiliya, ba za su iya barin su ba, kuma alfahari a nasaba da kuma sukar dangin mutane da neman ruwa da taurari da kukan mutuwa ana ɗaga murya. Ya ku bayin Allah, yana kan kowane musulmi shine ya koma zuwa ga Allah ta'ala, ya kuma mika al'amarinsa ga Allah. Kada mutum ya tsaya dogara da nasabarsa da dukiyarsa ko aikin waninsa. Haka yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma jama'arsa da ƴan uwansa da makusantansa, yana ce masu, ya ku Banu Abdul Manaf, ba zan iya tsere da ku daga wani abu na wajen Allah ba. Ya Abbas dan Abdul Muttalib, ba zan iya yi maka komai a gaban Allah ba. Ya ke Safiya gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan iya miki komai a gaban Allah ba. Haka ne ya ke Fatimatu binti Muhammad, ki tambaye ni abin da ke so na dukiya ta in baki, wallahi ba zan iya miki komai a gaban Allah ba. Kamar yadda muka sani cewa baya isar mutum ya jingina kansa kawai daga musulunci ba tare da ya yi riko da ladubban musulunci ba, kuma ya aiki da hukunce-hukuncensa ba, ya kuma yi riko da halayen musulunci ba. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da za mu yi samari ɗinsa shine cewa ɗan adam ba a girmama shi saboda nasabarsa da kuma dukiyarsa, ko kuma saboda ƙawarsa da kuma kyawunsa, ko kuma abin da yake ɗauke da shi na matsayi da kuma babban matsayinsa, ko kuma title title da ya samu. Sai dai abin da muka sani, abin da ke bibita tsakanin mutane, imani da takawa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa mafi girman kwa wajen Allah shine da bi tsoron Allah. Ita takawa asasi ne na girma daraja. Ku sani cewa ita takawa ita ce girma, kuma ita ce dalilin girma. Son kare duniya babu komai a cikinsa sai dai kaskanci da wulakanci. Ku sani cewa kuma ɗan adam baya cikin kaskanci idan dai takawarsa ta inganta, da kuma wannan tsarin ne ake girmama darajarsa, ake ba shi babban matsayinsa. Kuma a yi bayanin duk matsayin bawa a wajen Allah ta'ala, imaninsa shine farko, da kuma abin da zuciya take ɗauke da shi na son Allah da ikhlasi da kuma tabbatuwa da kwaɗayin abin da ke wajen Allah da kuma tsoron azabarsa da kuma kauce ma dukkan aikin da zai kai bawa zuwa wuta, da kuma mutum ya ƙoƙari ya inganta rayuwarsa da kuma girmama addininsa da yin riko da addini da tabbatuwa a kansa da kuma kiyayewarsa a kan farkonsa da kuma ƙarshensa da halayensa. Ya ku bayin Allah, lalle haƙiƙa ya zuwa cikin labaru wanda ake buƙatar hali ya koma zuwa gare su. Wajen ƙarshen zamani za a canza al'amura da kuma mizanin da ake gina ɗan adam da shi ko kuma ake auna shi, har a ce ma wani mutum daga cikin ma'abota duniya, waye kai hankalin wannan, waye kai girmansa, waye kai dangantakarsa, amma kuma babu komai a cikin zuciyarsa na imani, ko da ƙwayar zarra, ko da wani abu na ƙwayar zarra babu shi a cikin zuciyarsa. Ya ku bayin Allah, himmar mumini ta zama tafi girma akan abin da yake kallo, ya yi ƙoƙari inganta aikinsa.
Allah manzo Allah sallallahu alaihi ya cewa lalle hakika Allah ta'ala ya rubuta kyawawa da munana. Duk wanda yake ƙoƙarin yin kyakkyawa, to Allah ta'ala zai rubuta mai hasana mai kyau cikakkiya a wajensa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya riƙe Allah shahada da gaskiya, Allah ta'ala zai kai shi matsayin shahidai ko da ko ya mutu akan gadonsa ne. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani daga cikin mutane wanda zai ga cewa yana son yayi sallah, kuma ko da yana sallah amma kuma bacci ya zo kwashe shi, face an rubuta mai ladan wannan sallar, kuma wannan baccin ya zama sadaka gare shi. Ya ku bayin Allah, me kimar rayuwar dan adam wanda rayuwarsa gaba ɗaya tana tafiya a aikin banza, babu tsari a cikinta, ya gafala, ya lalata rayuwarsa bayan abin da zai taimaka masa, kuma ya lalata rayuwarsa akan abin da babu a hikima a cikinsa, ko kuma gyaran abin da babu fa'ida na rayuwa da duk lahira a ciki, kuma baya gyara al'amuransa na rayuwa da ibada da kuma aiki mai kyau da kuma ƙin kauce ma kusanci zuwa ga Allah da kuma zikirin Allah subhanahu wataala da bawa yake yi. Yana ta girmama al'amarin rayuwarsa kawai na alfahari da nasabarsa da rayuwarsa da lalata lokacinsa a wajen abin da ba zai amfani da shi ba. Kamar yadda muka sani cewa ba zai yi ba a haɗa wanda yake da ilimi wanda yake fa'idantarwa da shi kuma yake fa'idantar da mutane da shi, da a haɗa shi da mutumin da yake neman ilimi saboda kawai alfahari da shi. Haka nan ba zai yi ba a haɗa mutumin da yake neman dukiya ta halal da kuma aiki wajen gyara wannan dukiya halal, a haɗa shi da wanda yake kuma biyan bukatun mutane, da wanda yake neman dukiya kawai saboda alfahari da ita, ya ciyar da ita a wajen abin da ba halal ba. Ba zai ba kuma mu haɗa mutumin da yake neman 'ya'ya don ya samu zuri'a ɗayi ba mai kyau ba, da wanda kuma ke neman 'ya'ya saboda kawai ya dinga alfahari da su yana girman kai da su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala na cewa duk wanda yake son rayuwar duniya za mu bar shi da abin da ke cikinta, wanda kuma yake neman rayuwa ta lahira shi ma za mu ba shi abin da ke cikinta, amma mai neman duniya kuma baya da rabo a lahira. Na faɗi wannan magana ta da kuka ji, ina neman gafarar Allah da ni da ku da dukkanin musulmai maza da musulmai mata.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah. Babu izza sai a cikin ɗa'arsa, babu kuma jin daɗi sai a cikin yaddarsa, babu wata ni'ima kuma sai a cikin ambatan Allah. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Ba a yi mai ɗa'a sai da izininsa, ba a kuma saba masa sai da ilimin kauce masa. Ana kuma mai ɗa'a a samu lada, ana saba masa kuma a samu zunubi. Na shaida kuma lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Allah bai halicci wani mutum ba ko kuma kirkirar wani ba wani rai wanda ya kai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tsira da aminci Allah ƙara tabbata a gare shi mai yawa. Bayan haka, ya kai bawan Allah, idan har ya kasance kimar kowane mutum shine abin da yake iya samu, to ka duba ga kai me zaka samu a duniya. Kuma ka sani cewa idan kana son ka san girman matsayinka a wajen Allah, to ka duba girman Allah kai kuma a wajenka. Kamar yadda wasu malamai suke cewa duk wanda yake so ya san abin da yake da shi a wajen Allah ta'ala, to ya duba ga shi kuma me Allah yake da shi a wajensa. Ya kai bawan Allah, ya kai bawan Allah, idan kai ƙoƙari wajen aiki alkhairi to kai gaggawa ka yi shi. Idan kuma ka azama to ka tabbata akan wannan. In kai shahada kuma ka yi haƙuri akan wannan. Ka sani cewa kuma babu wani mutum da zai kai wani babban matsayi akan wanda yake neman duniya, sai dai gan shi a ƙarshe a baya-baya. Ka sani kuma cewa idan har shiga aljanna rahamar Allah ce da gafararsa, to ka yi ƙoƙari ka samu martaba wadda ake samu ta yin aljanna, da kuma ƙoƙarin tafakhur a wajen samun babban matsayi a wajen Allah subhanahu wataala yana kasancewa ne a daidai gwargwadon imanin mutum da kuma aiki na gari. Da haka wajibi ne ga mutum ya yi ƙoƙari don ya samu kaiwa ga babban matsayi a wajen Allah ta'ala, kuma mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi aikin kirki wajen ya samu babban matsayi a gobe alƙiyama. Ya kuwa al'ummar musulunci, lalle haƙiƙa Allah ta'ala ya keɓance al'umma ta musulmai da abin da take ɗauke da shi. Ita ce mafi girman al'umma gaba ɗaya duniya da kuma lahira. Allah ya girmama darajarta, ya ɗaga matsayinta kuma ya ɗaukaka ta, ya sanya ta ita ce mafi alkhairin al'umma wadda aka fitar ma mutane. Ita ce a yau muke gani kuma take buƙatuwa zuwa ga a tada ita daga bacci da kuma likimowar ta yi, bayan an samu abubuwa da yawa waɗanda suke nas ayoyin Ubangiji da kuma sunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shiriyar ma'abuta na kirki, kuma aka ga rauninta a wajen riko da addininta, sai ta zama ita ce a baya, ba kamar yadda take a da ba na ɗaukaka da daraja. Ta rasa Karamata da kuma girmanta da kadaranta da girmanta da haibarta, kuma an wulaƙanta da ita yanzu a bayan ƙasa, da kuma samun kaskanci a baya da aka ma wannan al'umma ta musulunci. Kuma gashi girmanta ya kasance an mai da shi baya akan tsarin da ya kamata tafi a kansa da kuma tabbatar da rayuwarta akan daidai. Kuma ga ta nan ta kasance tana da wani abubuwa wanda ba irin na sauran al'umma da suka gabace ta ba. Me ya kai girma wannan al'umma ta dawo zuwa ga tsarinta na farko da kuma tarihin ta yadda ke miƙaƙe? Da haka ku yi salati da salati ga wannan annabin naku mafi alkhairi, kamar yadda ubangijin ku ya umarce ku mai girma da ɗaukaka yana cewa lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi, ya ku su kasance masu imani ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati taslimi ga annabi Muhammad da iyalin annabi Muhammad, kai albarka ga annabi Muhammad da kuma iyalin annabi Muhammad kamar yadda kai albarka kai salati kai albarka ga annabi Ibrahim da kuma iyalin annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abin godiya ne ya Allah. Allah kai yadda da khalifofin nan guda huɗu da sahabbai da wanda suka fi tafarkin gaskiya da mu da su a cikin afuwar ka ya mu abuci kyautayi. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kaskanta da kafirci da kafirai. Allah ka darkake maƙiyanka da maƙiya addini. Allah ka tsare mana Bilad Haramain daga sharrin maƙiya da farjicin masu fajirci da kaidin masu makirci da dukkanin kuma mai ƙoƙarin hasada da kuma ƙiyayya da kuma mai ƙiyayya da musulunci. Allah ka sanya wani gari zama amintacce da aminci da kuma samun albarkatai masu yawa da sauran garuruwan musulmai. Allah ka ɗauke mana tsadar a rayuwa da kuma annoba da kuma zina da girgizar ƙasa da fitina da fitintunu wanda suka bayyana da wanda ba su bayyana ba akan wannan gari namu musamman da sauran garuruwa na musulmai gaba ɗaya. Allah ka zama gatan ƴan uwanmu masu rauni da masu jihadi wajen ɗaukar marka ya Allah, da kuma masu tsaye bakin iyaka masu tsare muna ganuwa da gari. Allah ka zama mai gata gare su, mai taimaka musu, mai ƙarfafa musu. Allah ka aminta da mu a garuruwanmu da kuma dazukanmu. Allah ka gyara mana jagorancin shugabanninmu, sanya jagorancin mu a hannun wanda ya tsoronka ya bi yardarka ya ubangijin talikai. Allah ka datar da waliyin al'amarinmu ga abin da kake so kai da shi daga manganu da ayyuka ya hayyu ya qayyum. Kai riko da markwadar kansa ya Allah da abin da ke albir da kuma taqwa. Allah muna neman tsarinka da kaucewar ni'imarka da daukewar lafiyarka da mummunan kamun ka ya Allah da dukkanin fushinka. Allah ka girmama kalmar taqwa tare da mu ya Allah, ka sanya mu daga cikin mutanen kirki, sanya aljanna ta zama ita ce makomar mu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Faisal Jamil Gazawi ya tsaya da wannan kutuba da ya muna shakundum, wadda ke magana akan mutum ya san matsayinsa da kuma kauce ma alfahari da abin da yake ɗauke da shi na nasaba ko dukiya ko wani matsayi da Allah ta'ala ya bashi a bayan ƙasa, wanda zai sa mutum ya dinga ji da kansa yana rena ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala a kansa da jinsa kansa cewa shi wani ne wanda ba za a iya tsoratarwa da Allah ba ko kuma a gaya mai kuskurensa ba. Wannan yana daga cikin musiba da bala'i da ya kamata a ce kowane bawa ya kauce masa. Muna da ganin yadda malam ya nuna mana da yawa daga cikin mutane suna da ilimi na rayuwar duniya, sun iya gine-gine, sun iya zane-zane, sun iya tsari mai yawa, sun iya abubuwa waɗanda za a saurare su in suka yi, in suka ba da ra'ayi dole ra'ayinsu shi ake bi a rayuwar duniya. In suna magana, maganar su ita ce miƙaƙƙiya a rayuwar duniya. Idan suka ba da shawara in aka bi ta a duniyance za a samu duniya, amma kuma a lahira ba su da rabo, ba su iya sallah ba, ba su iya alwala ba, ba su da wani tsari na addini, ba su da wani abu da za a ƙarfafi wannan musuluncin da shi, ba su da wani abu da za a kalla a ce yau ga wasu mutanen kirki da suka kawo wani abu na ci gaba a rayuwa da kuma a lahiranmu. Duk wannan sun rasa shi, don haka suka zama mutane marasa albarka, suka zama mutane marasa tasiri a cikin rayuwarmu ta addini. Ga su da rayuwar duniya, sun iya komai a duniya, amma kuma ba su iya al'amarin lahira ba. Irin waɗannan mutane mala ya zarge su da cewa lalle ba mutane ba ne na ƙwarai da ya kamata a ce rayuwarmu ta jinginu a kansu, ko kuma mu koma muna sauraron su da ra'ayinsu da kuma abubuwan da suke wanda ba daidai ba. Ya zama wajibi mu inganta rayuwarmu ta addini, mu kuma gyara al'amuranmu na lahira, mu kauce mu waɗancan mutane waɗanda suke da kaskantaccen rayuwa, ba su da tasiri a cikin al'amarin duniya, balle kuma da za mu iya kallo mu gyara addininmu da shi, balle kuma al'amarin lahiran ma gaba ɗayan da kacokaf sun yi hannun riga da shi.
Wannan ita ce babbar nasiha da ya kamata kowane musulmi ya ɗauka kuma ya amfani da ita a cikin kiyayewa duniya da kuma kiyayewa al'amura na lahira, don ta zame mana garkuwa akan al'amuran duniya da kuma al'amarin lahira. Fatanmu shine mu zama nagartattu a wajen Allah subhanahu wataala, mu zama kuma nagartattu a al'amarin lahiranmu, mu zama nagartattu kuma a cikin al'amarin duniyarmu, mu zama muna da kyakkyawan niyya da kyakkyawar manufa a cikin dukkan abin da Allah subhanahu wataala da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam suka yi mana umarni akan su. Wajibi ne mu zama mun kiyaye waɗannan al'amura ya ku bayan Allah, mu nemi kuma dacewar Allah subhanahu wataala da agajinsa a cikin dukkan abubuwan da za mu gudanar a nan duniyar mu da kuma lahiran mu. Lalle Ubangiji subhanahu wataala mai amsa ma bayi bukatunsu ne kuma mai jin damuwoyinsu ne, kuma Allah ta'ala yana inganta addinin wanda ya nemi a inganta masa addininsa, yana kaskanta da rayuwar mutumin duk da ya kama hanyar kaskanci da wulakanci a cikin rayuwarsa ta nan duniya da kuma rayuwarsa ta alƙiyama. Babu hasara irin mutum ya zama ya mallaki duniya amma kuma bai iya mallakar lahira ba. Ƙoƙarin mutum a cikin rayuwar duniya da gina ta ya fi ƙoƙarinsa a wajen gina lahira da samun kuma kyakkyawan makoma a wajen Allah subhanahu wataala. To lalle wannan hasara ce mabayyaniya kuma hasara ce mai girma da ya kamata mu yi tsayin tsayin daka mu ga mun nemi Allah subhanahu wataala ya ba mu mafita akan irin wannan rayuwa din. A madadin limamin mu na wannan rana mai albarka, Fadilatu Sheikh Faisal Jamil Gazawi, da ladanin mu na biyu kuma a wannan rana, Sami Abdulrahim Rais, ni da na fassara na gabatar, Abdulmuttalib Muhammad Awul Guso ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.